Shiga gidan an same shi bai mutu ba, sai da aka fito shi yake sayarwa a yi kai mai. Ta sa mai poison a abinci a kan yake.
Na.
To da ya ci, to abin bai tasiri a jikinsa ba. Sai dai da abin ya faru da aka yi da suka ce aka yi ya ce to ai da ma ga an sa shi da kuma jiyan kafin ta kare shi dan bai ba da labari ka ce ne sai ya buɗe ido ya rufe irin sa ta yin surprise.
Za ta yi
Saka mai wuka ta yanke, za ta ga irin surprise ba haka. Sai ta yanke shi a cinya, ta yanke shi a ciki da wuya, yanka uku ya kenan.
Mm.
Dan lahadin nan da ta wuce wancan lahadin yau fatar kenan.
Na.
Akwai wani kanin da ya aure a nan unguwar mu Farawa.
Mm.
To ya aure yar kanwa babarta.
Mm.
Kuma yau mun tare shi layin kayan ta kan jiya dare ta yanka shi, to dai an kai shi aka binne shi. Yau aka da ta, yau aka da ta, amma jiya wani sha ta kashe shi. Bayan ta sa mai ƙwaya a soko ya sha, sai ta yanka ta yanke ta a cinyarta da hannu da wuya. To sai Allah ya sa shi kafin da mutu dare ya sarau da mutane an ɗauki an tafa su kafin a ya da Allah ya karɓa mu.
Yawwa, to yaya aka yi aka san cewar ita ce ta yi hakan?
Da aka shiga gidan an same shi bai mutu ba. Sai da aka fito shi yake sayarwa a yi kai mai.
To yanzu zuwa yanzu wane hali ake ciki, ita tana ina?
Sai yan sanda sun ɗauke ta sun tafi da ita. Sun biya da dare yan sanda sun ɗauke ta. Ta sa mai poison a abinci a kan yake.
Na.
To da ya ci, to abin bai tasiri a jikinsa ba. Sai dai da abin ya faru da aka yi da suka ce aka yi ya ce to ai da ma ga an sa shi da.
Da aka yi test?
Dan da aka yi abin sai da aka yi test ba jiya ba.
Mm.
Jiya da dare ba tun an kai shi asibiti aka yi test aka ga abin.
Na.
Sai suka ce dama an sa poison a abinci. Ya ci, to abin da bai tasiri a jikinsa ba.
Mm.
Kuma jiyan kafin ta karye shi dan bai ba da labari ka ce ne sai ya buɗe ido ya rufe irin sa ta yin surprise. Sai ta yanke shi a cinya, ta yanke shi a ciki da wuya.
Mm.
Yanka uku ya kenan.
Ya kake da marigayi?
Yaron kamar kusan kan ne tunda maƙotan mu ne, makota ne.
Eh.
Kusan kan ne dan ƙofar da ya ne majalisar mayara kan ne a wajen mu.
Na.
Ƙofar gidansu nan muke idan za mu wuni dan ba mu je ko ina ba, lalle majalisar mu ta zama za mu ci abinci ko ba ƙofar gidansu.
To amma kafin wannan kuna da labarin wata rigima a tsakaninsu ko wata hayaniya da aka jiyo tun da ku ne maƙotan?
Gaskiya babu wata rigima tsakanin su dai, kawai dai abin da ya samu labari, shi yaron da ya fara neman yaya ce aka ce ma kusan family ne, yar kanwan babar ta gani sai aka ce yayarsa ya nuna kama ko ta ce ya ka ce to bayan abu da ya wuce ya fara neman aure ma shi suka ɗan uwan sa aka ce nemi kanwa kanwarsa, ita ma ta nuna kama ba ta yi, sai aka je irin da yin na aka dan ba ta fitar da tana yi. Dan shi kansa yaron sai ya fara kawai shi auren nan zai na biyayya ne, bayan ya auren sa zai dawo ya auren sa. Aka dai aure ya yaron ya fi yayin ya auren. Da dare jiya da dare kafin ya kasance ya faru ke gidan sa aka tsine sa. Ke tana saka min sa ke ƙwallon shi a gidan sai ke tsakanin gidansu da gidansu kusan a bayan gidansu da gidansu sai yi ihu da kasan bene baban su, sai aka zagayo aka bi da aka haura aka don fata windo aka balla ma aka fito da shi.
Da aka shiga a ita kuma a ina aka same ta?
Ita ba san ma tana gidan ba gaba ɗaya, sai an gidan a rasu kawai da yake sai shi ake a halin da yake ciki ba san ma tana gidan. Sai bayan mayar tana tunani tukunna dai ko kiran waya sai ko kuma waya sai ga ma'aikata na wasu tuwar da yayar ya ka nuna mai kamar irin yanzu mun kira ka ce ke yayar ya nuna yayar ta nuna suna kama ko wanda suke su ya ce daga baya bayan ma ya hakura ma ya fa ne ba za ka ce to ai ga kan wannan kan da za ta ma kama ba ta yi. Sai dai yan uwa dai aka dan nuna masa ya haƙuri wa wai ta hakura dai aka yi abin dan dukan su ne ba shi kan da biyayya ta iyaye yanda labarin ne.
Na.
Biyayya ta iyaye ya ce in ya auren sa dama zai yi auren sa sai a gudu.
To zuwa yanzu a wane mataki ake akan wannan al'amarin?
To a yanzu dai matakin da ake dai yanzu an je an binne shi dai tana cikin iyaye yanzu da rawo saboda sannan dole a ɗauke ta kai kayan inda jiya za ta kai station ɗin nan Farawa.